الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya girmama mu da aiko mana wannan babban manzo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya kuma azurta mu da manya-manyan malamai a cikin mu a kewaye da mu, suka zama kamar duwatsu da suke tokare mu yayin da muka karkace. Suna ta mu'amala a cikin mu dare da rana. Allah ya girmama wannan al'umma, ya kimanta wannan al'umma da samar da malamai masu karantarwa, masu da'awa, masu kira zuwa ga hanyar gaskiya. Wannan al'umma ta samu matsayi da girma da ɗaukaka ne saboda malamai da magadan annabawa da suke cikinta, masu ikhlasi, masu ƙoƙarin tarbiyyantar da mutane akan daidai. Allah cikin hikimarsa ya mayar da malamai su ne magada annabawa. Annabi a lokacinsa ba wanda ya kai shi daraja a cikin al'ummarsa, shi ne yake faɗa abi abin da ya faɗa, kuma shi yake hanawa a hannu da abin da yake hanawa, saboda baya magana akan ra'ayi ko son zuciya, shi ɗin ɗan aike ne daga Allah. Da Allah ya ɗauke annabawa sai ya kawo magadansu, su ne malamai, malaman musulunci, masu karantar da mutane dare da rana, da daɗi ko ba daɗi, a zage su, a ci mutuncinsu, a wulaƙanta su, amma wannan bai zai hana su ci gaba da karantar da mutane ba. Duk al'umma ta ƙwarai, duk mutanen arziki masu mutunci, to suna mutunta malamansu. Duk taɓaɓɓiyar al'umma mara albarka ita ce al'ummar da ba ta ganin kimar malamanta. Ku duba, akwai kiristoci a ƙasar nan, amma suna girma malamansu na coci. Fasto babban mutum ne a cikin kirista, yana da daraja, fada-fada suna da kima a idansu, suna mutunta, suna daraja su. Ko wanda ba musulmi ba, malaminsa mai karantar da shi yana da kima a idan shi, yana da daraja a idansa. Wannan shine sifa ta mutunci, ta kima, ta kuma sanin ya kamata. Allah ya sanya mana waɗannan malamai suna ta aiki, suna ta kira zuwa gaskiya, su shiga haɗari a rayuwarsu don su sauke nauyin Allah, wanda haɗarin wala Allah da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Suna ta ƙoƙarin su yi umarni da gaskiya daidai iya gwargwado, sai abin da ba a rasa ba a matsayinsu na ɗan adam za su iya samun rauni. Suna umarni da kyakkyawa, suna hani akan munkari. Ina shaida ba bambantawa da cancanta da dacewa sai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana arziki ya ba mu malamai a cikin mu. Muna girmama Allah, muna kaɗaita shi a cikin uluhiyarsa da rububiyarsa da sunannakinsa da sifofinsa. Ina shaida na Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, masoyin Allah ne, sannan kuma abun koyi ne a gare mu, wanda kuma shi ɗin kuma abun koyi ne ga dukkan malamai da ma'abota ilimi. Shi ne ya faɗa cewa malamai su ne magadan annabawa. Shi annabi ya faɗa malamai magadan annabawa. Ya ce annabawa ba su bar gadon kuɗi ba, ba su bar dinari ba, ba su bar dirhami ba, abinda suka bari shine ilimi da karatu. Da haka duk wanda ya gaji malami ko ya bi malami ya karɓi abinda malami ya zo da shi, to ya yi riko da babban rabo. Faqad akhadha bi hazzin wafir, inji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya ƙara daraja da matsayi ga sabon manzon Allah, manya-manyan malaman duniya kenan, wanda su suka karantar da al'umma, suka karantar da almajiransu, ilimi ya zo ya yaɗu a duniya, ma'abuta matsayi maɗaukaki, tare da wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ƙarshen alkiyama. Ya ku yan uwana, ku ji tsoron Allah, ya ku musulmi.
Ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron ranar da za ku koma ga Allah. Wattaqullah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron wata rana da aka tanada, kowa sai ya koma gaban Allah, kuma kowa sai ya yi bayani a gaban Allah, kuma kowa sai ya yi magana abin da ya faɗa, kuma kowa sai an masa lissafi akan duk abin da ya aikata. Ko mutum ya yi aiki mai kyau ya samu littafi mai kyau, ko ya yi mummuna ya ga munin da ya aikata. Ku ji tsoron Allah ranar da kowace rai za ta tarar da abin da ta aikata babu zalunci. Ku gode wa ni'imar Ubangijinku da ma ya sa ku zama musulmi. Nawa ka biya Allah ya sa ka zama musulmi? Nawa ka biya? Wani tukuici mahaifinka ya bayar aka mai da kai musulmi, ko shi aka mai da shi musulmi? Baiwa ce ta Allah. Yanzu wani yana nan yadda kake jin kana riko da musulunci nan, shi ma haka yake jin yana riko da kafirci. Wani bai ma yadda akwai Allah ba, amma kai Allah ya taimake ka, kai yadda akwai Allah, kai yadda akwai musulunci, kai yadda akwai Qur'ani. Yayi maka arziki na imani kyauta baka biya ba. Ya sanya ka cikin masu riko da Alƙur'ani, cikin masu riko da sunna, masu koyi da shiriyar salaf magabata na ƙwarai. Ina muku wasiya a cikin wannan huɗuba, ku girmama malamanku, ku girmama abota ilimi a cikin ku, da wanda aka san shi da wanda ba a san shi ba. Malami ya cancanta a mutunta shi, dan ko ya zo da alkhairin da ya kamata a girmama shi. Malami shine kullum yake kiran ka wai ka shiga aljanna. Kana da tukuicin da zaka ba wanda yake kiran ka shiga aljanna? Kana da sakayyar da zaka yi wa wanda yake kiran ka shiga aljanna? In banda kai masa addu'a, in banda ka karfafe shi, in banda ka roƙan masa Allah, Allah sa ya gama lafiya ba shi tsabati. Wa kake da shi wanda yake kiran ka dare da rana ya ce ka zo ga hanyar aljanna in ba malami ba? Wa kake da shi? Ba ka da shi. Da haka ne muku wasiya, ku san darajar malamanku, ku tsare kimar malamanku, ku tsare musu al'aurarsu yayin da aka yi ƙoƙarin a tona asirinsu. Na'am, 'yan adam ne su malamai, suna iya daidai suna iya kuskure, tunda ba annabawa ba ne. Duk ɗan ƙwarai yana kare mutuncin mahaifin shi, kuma yana kare mutuncin ƙabilarsa, yana kare mutuncin al'ummarsa, yana kare mutuncin jama'arsa. Ballantana malaminka mai karantar da kai Allah dare da rana kyauta, za ka ji karatunsa awa ɗaya awa biyu, ka samu abin da zai ƙara maka imani, ka samu abin da zai ƙara maka kusanci zuwa ga Allah. Wataƙila ma malamin bai san kaji ba. Da haka ƴan uwa musulmi, alamar kirki ta ƙwarai, alamar hali na ƙwarai shine mutunta malamai da kimanta malamai. Kuma ba wai alfarma ce za a yi wa malamai ba, a Allah ne ya karrama su. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala huwa alladhi akramahum wa rafa'a qadrahum. Allah shi ya girmama malamai kuma shi ya daga darajarsu da matsayinsu, kuma ya sanya su cikin al'umma waɗanda su kuma shiryar da mutane ne aikinsu. Mutane su ɗimauta, su kuma suna dawo da mutane hanya. Idan hankalin mutane ya tashi, su kuma sai su kwantar da hankalin mutane. Idan mutane suka tsorata, sai su kuma su nuna musu su kwantar da hankali, su bi Allah, su samu kwanciyar hankali. Kuma kowane mutum yana da buƙatar su, da shugaba da wanda ake shugabanta, da mai ƙarfi da talaka, da mace da namiji, da manya da yara, dukansu fi haja masa ila al'ulama wa ahli ilm. Suna da tsananin buƙata zuwa ga malamai da kuma mazuwa ilimi. Mai albarka shine ke riƙe malami ya rayu da shi, ya amfana da malami, sai ga rayuwarsa ta samu haske saboda hasken malami ko hasken ilimi ko hasken girmama ilimi ko hasken girmama masu ilimi. Wannan shine addini, kuma wannan shine abin da annabi ya tarbiyantar da mu. Allah ne ba su wannan matsayi, ya girmama su a cikin wannan al'umma saboda karantar da sunna da suke yi. Ya tabbata cikin maganganun malamai a littafi cewa duk wanda ya zama al'adarsa shine cin mutuncin malami ko zagin malami ko tozartar da ma'abota ilimi ko masu addini, al'ulama'ur rabbaniyuna, a yi ƙoƙari a ɓata kimarsa, a zubar da mutuncinsa, a jashi a ƙasa. To wannan mutumin mai irin wannan ɗabi'a, sunnar Allah ne tabaraka wa ta'ala, ba zai taɓa yin albarka ba. Kuma ku duba ku gani, duk mutumin da ɗabi'a sai ci mutuncin masu ilimi ko malamai, ku zuba masa ido ku ga ƙarshen rayuwarsa. Wallahi tallahi sai ya zama ƙasƙantacce, sai ya zama tozartacce. Wannan wani abu ne a rubuce sama da shekaru 1000 da barkace da suka wuce. Ga ta nan dai, in ka ga dama ka bi, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. A zuba a gani, duniya ce maganin kowa ne. Duk wani tsagera, duk wani mara kunya, Duk wani mara mutunci, duk wani wanda bai san mutuncin masu mutunci ba, ya ce zai keta mutuncin masu mutunci da Allah ya tsare musu daraja, bismillah ga duniyar nan. Ko da wani mutum ɗaya bai kare su ba, to Allah zai kare su, kuma Allah zai tsare musu mutuncinsu da kimarsu. Haka malamai suka faɗa. Lallai sayusibuhu khaiba fi hayatihi. Mai wannan ɗabi'a na cin mutuncin ma'abuta ilimi zai samu taɓewa a rayuwarsa, kuma Allah bai zai albarka a cikin kwanakinsa ba, kuma bai zai bashi karɓuwa ba. Duk wanda ya zo ya taɓa ilimi ko ya taɓa masu ilimi, ku zuba rayuwarsu gani. Ai ga sunan, ba sai an buga muku misali ba, ga sunan a fili a zahiri, da na yanzu da na gobe da na jiya da na shekaran jiya da na shekara 100 da na shekara kaza. Ina suke? Aina hum? Faka annahum lam yukhlaqu aw lam yakunu, kamar ba a taɓa yin su ba, ko babu ma ba a halicce su ba gaba ɗaya a duniya. Da kada mutum ya ɗauka wa kansa hanya ta tsiya saboda ya iya magana, ko hanya ta sharri saboda ya iya sharri, ko ya iya fitina, ko ya iya dukkan abin da zai iya yi na zamani. Lokaci ne, komai yana da lokacinsa kuma yana wucewa. Yan uwa musulmi, ku sani cewa malamai mazuwa ilimi suna da hakki akan wannan al'umma. Daga cikin hakkinsu akan al'umma shine yi musu afuwa da yafiya yayin da suka yi kuskure, at-tajawuzu anhum min asqaw, yayin da suka yi ijtihadi. Ko annabi ya faɗa cewa a hadisi, man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Wanda yayi ƙoƙari wajen ƙoƙarin faɗin gaskiya ko bayanin gaskiya, sai yayi kuskure a hanyarsa ta faɗin gaskiya ko bayanin gaskiya, to ko a wajen Allah ma yana da lada ɗaya. Kaga kuskure ne, to Allah zai ce ku rubuta mai lada ɗaya saboda yayi ƙoƙarin ya faɗi gaskiya ne sai yayi kuskure, ko ya aikata gaskiya sai ya kuskure. Wa man ijtahada fa akhta, wanda yayi ijtihadi, yayi ƙoƙari wajen yin ƙoƙarin sa, fa asaba, yayi ƙoƙari wajen ƙoƙarin sa sai ya dace, falahu ajrani, to yana da lada kala biyu, da ladan faɗan daidai din da ladan ƙoƙarin da yi. So shi malami duk yanda aka je aka dawo, tunda yana ƙoƙari ne ya ga ya zai faɗi gaskiya sai ya kuskure, to kai ka zage shi ka ci mutuncinsa, amma a wajen Allah yana da lada guda saboda yana kan hanya ce ta ƙoƙarin ya zai ya faɗi gaskiya. Wannan shine sunna. Da haka malamai abin da suka ce, wa min huquqil ulama'i alaina, yana daga cikin hakkokin malaman mu, iyayen mu ne. To mu musu afuwa yayin da aka samu tuntuban harshe a bakin su, ko kuma aka samu kuskuren fahimta. Abu ne mai yawan gaske, bayani ne mai yawan gaske, ba wanda ya isa ya tara bayani ya faɗi iya iliminsa da abin da Allah ya bashi. To a matsayinsa na ɗan adam yana iya kuskure, yana iya daidai, to sai a yi musu afuwa in akhta'u fi jihadihim, a yi musu da'a, a bi su cikin abin da suka yi umarni da ya dace da shari'a. Wajibi ne abu malamai akan abin da suka ce abi tun da ya dace da shari'a. In ku suka zo da abin da bai dace da shari'a ba, to sai a musu addu'a ce Allah ya fi muku, amma ba za a bi abin da kuka faɗa ba, bi kulli ihtiram, da dukkan girmamawa da kuma ainihin mutuntawa. Sannan abu na biyu, yana da kyau al'umma su gane fa al'ulama laysu bi ma'sumin, su malamai ba ma'sumai ba ne. Ma'ana malami ba ce aka yi shi annabi ne baya kuskure ba, a'a. In ka kalli malami sha bai zai kuskure ba, ta yanda in yi kuskure sai ka ta yada wannan kuskuren kana ta maimaitawa da niyyar gilli da keta da mugunta da bakin ciki da bacin wato da neman batanci gare shi, to ka sani dama ai shi mai kuskure ne. Kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk dan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairi su ne waɗanda idan sun yi kuskure sai su tuba. To ashe ba aibu ba ne ba dan mutum dan adam ne yayi wani abu na laifi ko ya faɗi wani abu a bakinsa ba daidai ba, dan adam ne shi zai iya daidai. To idan mutum kuma ya faɗi kuskure, to sai a duba shekara nawa kuma yana faɗan daidai, shekara nawa yana faɗan daidai, sai ka ɗauko kurakuransa, sai ka ɗauko daidai ɗinsa, sai ka auna. Ko a kiyama idan an je wajen Allah wajen shiga aljanna, Allah yana ba mutum gidan aljanna ne idan ayyukan alkhairinsa suka yi rinjaye akan ayyukan sharrinsa, ko da ku da kwalli ɗaya ne. To Allah ma da ya halicci mutane ya musu afuwa, ya musu adalci, ya musu rangwame, ya ba su gidan aljanna. Ba wai cewa aka yi duk wanda ya shiga aljanna bai da zanubi ba, a aunawa aka yi aka samu sikelinsa na aikin alheri ya ɗan fi ko ya rinjayi aikinsa mummuna, sai Allah ya ci kusa shi a cikin aljanna. Amma ku mutane, me yasa ba kwa duba alkhairan mutane yayin da suka muku laifi, sai ku yi ta kuzuzu ta sharrinsu, kuskurensu? Kuma musamman masu matsayi a cikin ko shugabanninku ko kuma malamanku, waɗanda su ne idanku, wanda su ne jagororinku, wanda su ne alkhairinku, wanda su suke nuna muku lahira, su suke nuna muku hanyar da za ta kai ku rabo. Shi malami yana karantarwa kullum yana jin daɗi a ransa, yana taimakon ƴan uwansa, yana ɗora su akan hanya ta Allah. To.
To amma ɗabi'ar al'umma, ɗabi'ar wasu daga cikin mutane, sai su manta aikin alkhairin wani, sai su yaɗa sharrinsa kamar bai taɓa yin alheri ba a duniya, kamar baka taɓa yin kaza ba. Wannan zalunci ne, wannan kuma ba daidai ba ne. Malamai suka ce cikin bayani, tajuzu alaihim wato alkaba'ir fil jumla, hatta manyan zunubi malami zai iya aikatawa, sai tuba zuwa ga Allah sai ya yafe masa. Qad yatubu minha, qad yati bi mas'alatin yadhunnuha sahiha wa hiya khata. Malami zai zo da matsala ta ilimi ko bayani, ya ɗauka daidai ne, ashe kuskure ne. Nawa nawa malamai suke faɗan abu kuma a zo a gyara masa daga baya. Nawa ake rubuta littafi wani wanda ya biyo baya ya gyara masa. Nawa wani zai ce hadisi sahihi ne a ce ba sahihi ba ne, da'ifi ne. Nawa wani zai ba da fatawa ya ce kaza kaza ne, kuma daga baya a zo a gyara masa kuma ya karɓa. Da haka ba aibu ba ne ashe dan wani yayi magana yayi kuskure a cikin maganarsa ko wani ya munanta fahimta akan maganarsa. Kuma wannan baya rage daraja ko adalar malami yayin da ya faɗi wani abu yayi kuskure. Malamai naman su guba ne, su ne kaɗai waɗanda aka ce luhumuhum masmuma, naman su yi da su ma bayan ba sa nan guba ne, kamar guba ne mutum yake zubawa a cikin cikinsa. Kuma al'adar Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin ko akan wanda yake taba mutunci da kimar malamai da darajar su ko a fili ko a ɓoye, al'adar Ubangiji sananne ne, shine wulaƙanta wannan, tozarta shi, kuma bai zai gama da duniya lafiya ba. Su ne malamai arrabbaniyuna, su ne halifofin Allah a bayan ƙasa, su ne wakilan Allah a bayan ƙasa, su ne masu kira zuwa ga addinin Allah. Sun ƙarar da rayuwarsu wajen karantar da mutane, sun ƙarar da rayuwarsu wajen karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun karantar da alƙur'ani, sun karantar da tafsiri, sun karantar da hadisi, sun karantar da sharhi, sun yi aiki, sun sa mutane sun yi tadabburi, sun koya mutane haƙuri da kwantar da hankali. Su ne kaɗan a cikin al'umma, ba su da yawa, kaɗan ne malamai, kaɗan ne. Ka je ka duba yawan al'umma, ka duba yawan malamanta, ba su da yawa. Amma duk da haka, subhanallah, wasu ashararai daga cikin al'umma ba san muhimmancinsu ba, ba san kimarsu ba, ba san darajarsu ba. Malamai su ne suke shuka alkhairi a cikin zukatan mutane. Malamai suna faɗa, wani mawaƙi yana faɗa ya ce al'ardu tahya idan ma asha alimuha. Ai ƙasa tana rayuwa ne idan malamin ta yana raye. Ƙasa rayayya ce matuƙar akwai malamai a cikinta. Duk ƙasar da ba malamai, mata ya mutu alimun minha ya mutu tarafu. Duk lokacin da wani malami ɗaya ya mutu a bayan ƙasa, to wannan ɓangare da malamin yake, to wannan gurin ya mutu. Saboda al'umma ta rasa wa zai watsa mata ruwa na imani, ruwa na takawa na bin Allah. Kamar yadda ƙasa ne ka sani tana rayuwa ne idan mal ghaisu halla biha, idan ruwan sama ya zuba akan ƙasa sai ta rayu, sai ta kumbura, sai ta fidda tsirrai. Atat ukulaha kulla hinin bi idra rabbiha, saboda ta sha ruwa ta ƙoshi. Idan ruwa ya ɗauke sai kaga ƙasa tana bushewa, sai ga amfani yana bushewa. To haka duk lokacin da aka wayi gari ba malamai, ko sun mutu ko kuma an bi hanyar da za a zubar da mutuncinsu a cikin al'umma a daina ganin darajarsu, to al'umma ta mutu. Kuma wata ajanda ce mai zaman kanta, in baka sani baka sani, tsari ne aka kawo shi na yaya za a zubar da kimar masu kima, yaya za a yi a zubar da mutuncin waɗanda Allah ya tsare mutuncinsu, ya zama an wayi gari ba wanda zai ce kat. Kaskantacce a sa kaskantacce a cikin mutane wanda bai kai ya kawo ba, ya ci mutuncin mai kima da daraja. Irin wannan ɗabi'u da muke da su na rashin tarbiyya da ƙarancin sanin ya kamata mu gyara a cikin mu'amalolinmu. Bari buga mana misali. Yanzu mota a garin nan idan kana tuƙawa, yaro zai zo yana tuƙa mashin ko adaidaita sahu, ya yi maka kuskure ko ya bugi motarka ko ya maka mugun overtaking, ka fito kai mai magana ka ce kaza, sai ya buɗe baki sai ya ɗura maka ashar. Wataƙila kai uban shi ne, wataƙila malaminsa ne, wataƙila shugabansa ne, wataƙila abokin babansa ne. Zagi zagi, ba tarbiyya. Ƙaramin yaro yana kan ɗan babur yana tuƙa, yanzu nan shi zai taɓa ka kuma sai ya juyo sai ya ɗura maka ashar izage ka, ka yi ta binsa da gudu ba za ka iya kama shi ba. Tarbiyya babu, ba kima. Wani abu zai faru yanzu bini bini da an tashi ana wani rashin jituwa ko sauyin zance, put sai kaga wani ya ɗauki makami kaf sai kafa wa ɗan uwansa abokin jayayyarsa, sai ya kashe shi ko ya zuban mai da jini.
Har ma mamaki yake, wai mutane kowa yanzu da wuka yake yawo ne? Da an zo ana hayaniya kayya kayya a guri, to ba mamaki ɗaya daga cikin abokanan hamayya da jayayya da ake, bai ka taɓa ganin sa, bai taɓa ganin ka, wallahi sai ga ya fidda makami sai ya buga maka. Ba tarbiyya, ba tunanin ina hukuma take, ba tunanin akwai doka, ba tunanin kaza da sauransu. Yanzu wanda yake bai kai ya kawo ba sai ya ci mutuncinka, kuma ba yanda za ka yi da shi. Irin wannan rashin tarbiyya, ko wani wanda bai kai ya kawo ba ya shiga gidan rediyo a sai masa airtime, a bashi kuɗi, ya je ya zagi babban mutum. Mu yi ta rayuwa ba manya a cikinmu, mu yi ta rayuwa ba ma ganin na gaba, ba wani mai daraja, ba wani mai mutunci a cikinmu, haka za a rayu kwata-kwata. Yanzu wanda bai kai ya kawo ba, kaskantacce, wulakantacce, tozartacce, miskini, wallahi zai iya zuwa gidan rediyo buɗe baki ya kira sunan wani shugaba ya zage shi, ya ci mutuncinsa, kuma ya mai ƙarya, kuma lafiya lau. Ba tarbiyya, ba shugabanci, ba ganin girma, kuma ba wanda ba a zagi a ƙasar nan. Idan akwai wanda ya wuce zagi a ƙasar nan, wanda ya wuce wani kaskantacce ya shiga ya zage shi, ko a Facebook, ko a WhatsApp, ko a Twitter, ko a gidan rediyo, ko a gidan talabishin, to a faɗa mu waye wannan mutumin. Mu dai a nan Najeriya, waye wannan wanda ba a zage shi? Sai dai wasu al'umma su suna kare mutuncin nasu jama'ar jagorori. Ga misali, a ƙasar nan muna rayuwa mu biyu da addini kala biyu, misali da musulmi da kiristoci. Kamar yadda muke da malamai a cikinmu, haka kiristoci suke da malamai a cikinsu. Suna zuwa duk Lahadi suna ba su karatu irin nasu, suna yi musu abubuwa ibadu irin nasu. Za wahala ka shiga Facebook kaga an sa hoton wani fasto kiristoci suna zagin shi, ba ka taɓa gani ba. Ba sa laifi ne? Ba sa abin zagin? Suna yi. Tarbiyyar su ce ba irin tamu ba. Amma mu al'ummar musulmi, ga Qur'ani, ga hadisi, ga sunna, ga son za mu shiga aljanna, amma ba mu ganin girman masu girma a cikin mu. Wanda bai kai ya kawo ba zai iya cin mutuncin mai daraja. Ƙaramin yaro zai iya zagin mai gidansa a kasuwa don sun rabu. Yaro a ma'aikata zai iya cin mutuncin mai gidansa wataƙila don ya yi ritaya. Ba wanda ba a zagi. Wanda ya fi kowa girma da matsayi shine shugaban ƙasa ko, to wallahi tallahi wanda bai kai ya kawo ba zai iya zuwa a bashi airtime ya zazzage shi, ya ci mutunci, ai mai tafi a ce kai ai wani ya yayya ga wani yau. Tarbiyar mu kenan. To da tafiya a irin wannan tafiya, matuƙar ba mu gyara muna ganin kimar masu kima ba, to za mu zo mu cize yatsa ranar da cize yatsan bai da amfani. Don ku za mu ɗaga ashararai a cikin mu su wulaƙanta masu kima a cikin mu. Hatta kai ga yanzu mai mutunci yana ƙoƙarin ya zai ya kare mutuncin, dan za a iya keta shi, za a iya wulaƙanta shi. Waɗanda suka fi kowa daraja da kima a ma'auni na addini su ne malamai, masu ilimi, masu karantarwa, masu daraja. Kamar yadda ne bayani a cikin wannan huɗuba, na malami dan adam ne, zai iya daidai, zai iya kuskure. Alhamdulillah, ai ta haƙuri da su kullum sai sun faɗa. Duk wanda zai ta magana kullum kullum kullum, ai mai uzuri, wata ran ai yayi kuskure, ko ba ka ba ne? Tunda kullum yana yi, ko kai kana yi kullum kullum kullum, wata ran zaka iya kuskure ai. Amma zai iya yiwa bayani kawai idan malami yayi, a tsaya a fahimci ma meye bayanin, me yake nufi da fahimta ta adalci, bai da wannan kimar a cikin al'ummata. Kowa yana iya zuwa ya fassara abin da ya ga dama kuma ya ci mutuncin mai wannan magana. Kamar yadda muka tarar da wani abu na bakin ciki a wannan satuttukan da suka wuce, a ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a ƙasar nan, ba wai a ƙasar nan ba, a Afirka gaba ɗaya, ba wai Afirka ba, a duniya gaba ɗaya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsare masa lafiyarsa da imanin shi, Allah ya bashi haƙuri da sabaci. Dan Allah, shekara nawa malam yana karantawa? Shekara nawa yana da'awa? Shekara nawa yana koyarwa? Amma yarinya karama wacce bata kai ta kawo ba, tun kafin a haife ta malam yana karantarwa, ya karantar da littattafai bila adadin, ya sauke Qur'ani, ya sauke kaza, ya ba da ilimi, almajiransa bila adadin ba za ta barkatu ba. Amma yarinya karama wacce bata kai ta kawo ba ta zo ta buɗe baki ta kada har da mahaifiyar malami da zaga. Wannan wace irin al'umma ce wannan? Wannan ƙofar, kun ga wannan ƙofar tun da kuka bari aka buɗe ta, to shikenan kuma sai dai Allah ya san ya za a rufe ta. Yau da ma wani ne mai matsayi da kima da daraja yayi wannan, to wataƙila ka ce wataƙila sa'a da sa'a. Amma wannan ajanda ta ƙoƙarin ɗauko waɗanda suke ƙasƙantattu a cikin mu su ci mutuncin masu mutunci ba za ta kai mu ga alheri ba, ba za ta kai mu ga albarka ba. Kuma hukuma tana kallo, Al'umma suna kallo, jama'a suna kallo, ba komai tunda layi yayi ne na social media, kowa yana da yancin ya ci mutuncin kowa. Zagi, in kaga zagin da ake wa mutane a kafafen yada labaran na abun bai zai gano ba, wani abun ba za ka iya karanta shi ba wallahi. Kuma akan bayani sai a zo wata ɗabi'a yanzu da aka samu ake malami sai yayi awa guda yana karantarwa, sai a je a yanke maganarsa minti 1 ko minti 2, sai a yanke ta, sai a mata heading, a yanke farkonta, a yanke ƙarshen ta kurin, sai a ɗora, sai a ce ga abin da ya ce. Kuma za a ga muryarsa ne, bakinsa ne, amma ba a ji meye bayanin da ya minti 30 ko minti 15 ko minti 10 kafin ba, kuma ba a ji meye bayanin da ya faɗa a ƙarshe ba. Wataƙila ma wani misali yake faɗa, wataƙila ma kaza ne, sai a yi mata heading. Akwai kuma makiya, ina so in shaida muku sani, makiya sunna masu faɗa da da'awar sunna, dan ku matasa Ahlus sunna su gane akwai waɗanda makiya sunna ne, makiya malaman sunna, saboda albarka da yayi Allah yayi wa da'awar malaman sunna, suna nan sun shirya yaƙi da makami, suna bin duk karatuttukan malamai, suna bi suna gutsurewa inda suke so su yi musu heading, saboda me? Su tara musu abokanan gaba da makiya. Amma ku yi ta yi. Malami da yake faɗan abu a lasfika, abin da yake faɗansa a fili a duniya kowa ya ji, ai babu wani abu boyayye. So amma ya kamata mutane su gane wannan al'ada, wannan ɗabi'a ta zuwa ta a gutsure maganar mutum a je a yada a ce ga abin da yake nufi, kuma a yi mata heading. Wani lokacin za a yi ta zagin wanda ya yi maganar, ba a ma ji me ya faɗa ba, amma za a ɗora a yi ta cin mutunci, a yi ta wulakantawa, a yi ta abin da za a yi. Wannan ba abin da zai sai ƙara wa mutum daraja da matsayi. Wasu annabawa yanka su aka yi. Annabi Zakariya yanka shi aka yi da wuƙa. Annabi Haya yanka shi aka yi. Manzo Allah an jefe shi a Ta'if. Sayyidina Abubakar an masa kaza. Wannan ba zai taɓa rage daraja da kimar ma'abota alkhairi ba. Wani ma bai san shi ba a lokacin zai zo ya san shi. Yanzu irin wannan bayanin da malam yayi, bayani ne yake magana akan yadda malamai suke magana akan mecece ma duniya abun damuwa akan ta, me abin da za a damu akan ta. Kawai sai aka gutsuri iyayen da ake so dan a ci mutuncinsa, sai aka ce ai gashi nan ya wulaƙanta mata, ya tozarta mata, ƙungiyar mata, wace ce kaza mata, wane ne kaza, har da zagi. Saboda ba ta tsoron kowa, ba ta tunanin wani almajiransa ko wani masoyinsa ko al'ummar da suke amfanuwa da shi. Malami irin wannan mai daraja mai kima irin wannan. Na'am, tarbiyya tana da kyau jama'a. Tarbiyya tana da kyau, mu koya kanmu tarbiyya, mu koya kanmu mutunci, mu koya kanmu sanin ya kamata. Saboda halin da muke da shi da ɗabi'un da muke da shi na shin girmama na gaba da mu, shi yasa Allah yake jarraban mu da mutane irin mu. Kamata kunu yuwalla alaikum, kamar yadda kuke sai a ɗora muku shugabanni irin ku, saboda ƙarancin tarbiyya ta baka, ƙarancin tarbiyya ta mu'amala, ƙarancin tarbiyya ta sanin girma. Annabi ya gaya mana sanin girman na gaba addini ne. Ko shekara ɗaya mutum ya baka yana da kiman da ya kamata ka yi respectin ɗinsa wajen mai magana. Ballantana waɗanda bayan Allah da suka ƙarar da rayuwarsu wajen da'awa da karantarwa da faɗakarwa, ba a san cinsu ba, ba a san shansu ba, ba a san rayuwarsu ba, ba a san kaza ba, ba a san kaza ɗinsu ba. Amma sai a manta da alkhairin da aka yi, sai kuma a zo a shuka sharri. Wai wannan abin da ake nufi shine ƴan uwana, a wayi gari ba wanda zai fito a saurare shi, tunda ana sauraron wani, ana jin ya ce Allah ya ce annabi ya ce, to bar abu wani hanya za a bi a wulaƙanta shi, a zubar da kimar da magana da yake faɗa. A wayi gari ba zai yi magana ba a ɗauke ta da daraja. To wannan shine aikin makiya Allah wanda suna nan dare da rana abin da suke. Yanzu akwai wanda suke zama a gindin kujera suna kallon karatun malami ko darasin malami, ba wai don suna son karatun ba, a'a, ina za su nemi wata gaba da za su ci mutuncinsa, ina ne yayi wata yayi suɓut baka, ko ya kuskuren magana, ko kuma ya faɗo ta magana da nan tana iya ɗaukar harshen damo, sai a ɗauki wannan abu sai a buga ta, sai a yaɗa kurin. Su kuma yan ta'aliki, yan comment, su kuma sai su yi ta yi. Za ka je ka ba da jawabi, duk wanda ka zaga ko ka ci mutuncinsa, billahi azim sai ka tsaya kai da shi a gaban Allah, laysa bainaka wa bainahu turjuman, babu dan tafinta tsakaninka da shi, sai ka yi bayanin abin da ka faɗa, sai ka yi bayanin abin da ka rubuta. Amma dai ni tausayin da nake wa al'umma, wallahi tallahi idan ba ku gane kimar malaman ku ba, to ba za ku gane kimar kanku ba. Kuma dole ne ya zama malaman ku suna raƙamul awwal, suna number one. Na faɗa za su iya kuskure, ai musu afuwa in sun yi kuskure, kamar yadda kowa ana yi mai afuwa, kowa ma yana kuskure ai yafe mai ko. Shi wanda yake karantar da mutane bai cancanta ba a yi masa afuwa? Kaddara ma in kuskuren yayi, sai a ɗauki maganganun mutane a fassara su yadda aka ga dama.
Ai ta yama ɗiɗi, ai ta masifa. Wasu ne suna zaune a gida, ajanda su kenan, abin da suka taho da ita kenan, kuma bai kare ba. Ina gaya muku, gobe ma za a yi, jibi ma za a yi, gata ma za a yi, haka za su yi ta yi. Sai dai in kun tashi kun miƙe kun yaƙi wannan mummunar ɗabi'a, a gane suwa suke wannan abin, kuma a isan musu da saƙo ta hanyar da ta dace. Amma Allah wadare da wannan magana bai yi ba, kuma na tausaya wa kaina, na tausaya wa al'ummata. Inda za mu wayi gari masana Allah a cikinmu, masu ɗora mu akan hanyar Allah, su ne muka wayi gari ba su da mutunci a cikinmu, to wallahi tallahi asara ta kai asara. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ɗauki malaman ku kuduwa ne gare ku, jagorori ne gare ku a cikin abin da suka gaya muku na daidai. Wanda suka yi na kuskure ku yi musu afuwa. Ku fadawa cikin mutuncinsu daidai da saƙon ɗaya, to ku sani cewa kuna goyon bayan mabarnata ne akan barnarsu. Yanzu ku duba, da yawa akan yi maganganu a ƙasar nan, kowa zai zo ya faɗi maganganu ya kai labari, amma in malamin addini ne guda ɗaya ya faɗi wannan maganar, to ya shiga uku. To yanzu wani abu ne ake so a wayi gari a hana malaman addini magana kwata-kwata. Kana yin magana sai a ce kaza kake nufi, yan ƙungiyar kaza za su ɗau mataki a kanka, yan kaza za su ɗauki mataki a kanku. Abinda ake so a yi ta yi kenan. Yuriduna liyutfi'u nur Allah bi afwahihim, suna so su bushe hasken Allah da bakin su, amma Allah ya yi alkawari sai ya cika haskensa, ko da mushrikai ko kafirai ba sa so. Iyakacin malamai masu karantar wakilan Allah ne kawai. Abinda Allah ya ce ne su yi sai suke yi. In kun kashe su, Allah zai kawo 'ya'yansu da jikokinsu da almajiransu. In kun hana su magana, sai Allah ya tada wasu ya sa musu albarka, su ma su yi ta yi. Idan sun yi shiru sun daina magana, sai kuma Allah ya kawo wasu wanda za su yi magana kuma. Kuma ya kamata mutane su sani cewa ba zai taɓa yiwuwa a rayuwa ba za a ci faɗi kuskure ba. Dole ne an yi kuskure za a yi bayani. Sai dai wanda zai ji daɗi ya ji daɗi, wanda ba zai ji daɗi ba kuma ya san ya zai. Iya abin da za ka iya mutum nan ya gaya maka gaskiya baka ji daɗi ba ka kashe shi. Mutuwa kuma hanyar kowa ce, ba wanda ba zai mutu ba. Tamanna unasun an amuta wa in amut fatilka sabili lastu fiha bi auhadi. Wani ya ce wasu na ta burin mutu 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 a kashe ni, ya ce in na mutu ai wannan hanyar ba ni kaɗai zan bi ta bayi. Akwai wanda shi zai naɗe ƙasar gaba ɗaya, akwai wanda zai zauna har abada, akwai rayuwar da za a barka ma ciwo ma da bala'i ya ishe ga bakin ciki. Ka kashe duk wanda za ka kashe, kai duk abin da za ka iya yi, kai kuma ka tabbata, kai makircin, kai ƙoƙarin ɓata wani. Lokacin da ka zagi wani kuma sai kuma Allah ya sa zagin da ka masa ya ɗaga mai daraja da kima. Ka bi gaskiya sai ka zauna lafiya, ka huta. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Allah ya ce yanzu masana a cikin ku za su zama daidai da waɗanda ba su da ilimi? Mahaddata alqur'ani, masu bayanin qur'ani, masu bayanin hadisi, masu ɗora mutane akan hanyar daidai, daidai suke da wanda ba su da ilimi? Yanzu nema ake a da jahilai da malamai duk ɗaya. Yanzu kimar masu ilimi da daraja nema ake a zubar da ita, a watsar da ita, ta zama babu ita. Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa ana gane masanin alqur'ani, mahaddacin alqur'ani da daransa, yayin da mutane suke ta bacci shi kuma yana farke, yana ta ririta alqur'aninsa don ya ceci mutane. Ana gane shi da ranarsa, lokacin ana ta cin abinci shi kuma bakinsa a rufe yana azumi yana neman yadda Allah. Lokacin da mutane suke ta dariya shi kuma yana ta kuka, inji Ibn Mas'ud. Manzo Allah ya yi bayanin falalar malamai da mazuwa ilimi masu karantar da mutane a cikin al'umma. Yace wa innal alima la yastaghfiru lahu kullu shay hatta al-hitan fil ma. Malami mai karantarwa komai yana neman mai gafara. Kai ka zage shi ko kai ka ci mutuncinsa ko tunda ka zo zamanin cin mutuncin masu mutunci, to kuma komai yana neman mai gafara. Itace, ƙasa, dutse, ruwa, dabbobi, kiyashi, cinnaka, mota, jirgi, ƙarfe, kwano, komai. La yastaghfiru lahu kullu shay. Har kifi da yake cikin ruwa, zaka iya irga adadin kifaye a duniya? To duk wani malami mai karantar da mutane akan hanyar Allah, kullum waɗannan halittu suna neman masa gafara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ashe zai iya kuskure tun daga shi ana neman masa gafara. Ashe ba wani abu ne ba ko ba. To wahala ce wanda Allah ya daga darajarsa da kimarsa, kai kuma ka zo kana tanakkusinsa, kana ƙoƙarin rage shi, kana ƙoƙarin wato wulaƙanta shi da tozarta shi, bayan Allah ya bashi daraja tuntuni ya maka nisa. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Qur'ani ya ce muka sanya suka zamanto jagorori Shugabanni, limamai suna shiryar da mutane akan al'umarninmu, amma in sun yi haƙuri. Zagi bai zai sa malami ya daina koyarwa ba, ko cin mutunci bai zai sa malami ya daina koyarwa ba. Amma ɗan adam ne shi zai iya jin zafi yadda kowa yake jin zafi. Ina faɗin wannan dan kada masu tunanin zage-zage da ɓatanci da ƙage da sharre-sharre su yi tsammanin wannan hanyar da suka kama za ta sa a daina faɗan gaskiya ko a daina karantar da mutane. Wallahi ba za a daina ba. Ai gaba ɗaya duk mai karantar da mutane ai ya ba da ransa ne ga Allah gaba ɗaya. Ai yau da za ka ɗauki makami ka kashe shi, ai shi ya yi riba, ai bai mutuwar banza ba, ya mutu akan hanyar Allah. Irin wannan rayuwa da take cike da damuwa da mushkiloli, sai Allah ya taimake ka wani ya kashe ka ta hanyar Allah ya sa kai shahada, ai ka ci nasara. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku tsammaci wanda kuka kashe ta hanyar Allah matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim, a raye suke a wajen Ubangiji. Qur'ani ya ce yurzaqun, ana azurta su. Karewar abin da zaka yi wa mutum kana kinsa shine ka kashe shi ko to ka sa yayi shahada. Da haka mabarnata masu niyyar barna da yada sharri a cikin al'umma, sai ku gyara zama ku shirya, ba ku isa ku faɗa da gaskiya ba wallahi. Inna ad-dina inda Allah al-islam, addini a wajen Allah shine musulunci. Wanda ya ƙoƙarin toye musulunci, wallahi tallahi Allah yana da maganin shi. So muna fatan Allah ya gyara mana ɗabi'unmu, Allah ya gyara mana halayenmu, Allah ya sanya mu cikin mutanen kirki waɗanda za mu yi rayuwa akan kirki. Ƙarshe, ya ku yan uwana musulmi, ba ku da canji dangane da bayan Allah da suke tsakaninku suke karantar da ku, wallahi ba ku yasu. Ku gode wa Allah da ya muku arziki. Yanzu akwai wasu ƙasashen, billahi azimu malam, Najeriya suke aikowa kurum a tura musu waye ya haddace Qur'ani zai koyar da yayansu Qur'ani. Wallahi in na gaya muku ƙasashen za ku yi mamaki. Waye ya haddace Qur'ani, waye zai iya musu limancin tarawihi, tahajjud? Inda ba dan an tsare darajar ilimi da kimar ilimi ba, har a samu mu ana aikowa wasu ƙasashe a tura 'ya'yanmu su je su wakilci musulunci, su karantar, su yi da'awa, su yi sallah, su yi Qur'ani. To so ake a zubar da mutuncin kimar gaba ɗaya. Kuma dole ne malamai a tashi tsayin daka, bai kamata a ƙyale mabarnata suna barna a zuba musu ido ba. In mutum ya ce menene, ya ce a ce masa jas, babu gudu babu ja da baya. Rayuwar mu a hannun Allah take, kuma taimakon Allah muke nema, da agajin Allah muke nema. Kuma wajibi ne umarni da kyakkyawa, hani da mummuna. Wannan aiki ne na malamai na kirki. Ba zai yi ba ne a rayu bai ai umarni da kyakkyawa ba kuma ba ai hani akan mummuna ba. Mabarnaci ya fito yayi barnarsa, bai ji tsoron Allah ba, bai ji kunyar kowa ba. Sai kuma mai gaskiya shi kuma ya ji tsoro ya ki fitowa ya faɗi gaskiyarsa. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Wannan wani irin tunani ne wannan? اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.